Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka: Adam A. Zango da kuma wanda ake wa laƙabi da Sarkin Kannywood, wato Ali Nuhu. Musamman ma idan muka ƙara waiwayawa ɓangaren abubuwan, ko mu ce foton da kuka gani a yanzu. Wato wannan foto ba foton kowa ba ne sai foton Sarki Ali Nuhu, wato jarumi Ali Nuhu. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya domin suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel, kamar sababbin mawaƙa da waɗanda suke harkar comedy da kuma waɗanda suke bidiyo domin nishaɗi da kuma waɗanda suke bidiyo na kasuwancinsu domin su dinga ɗorawa a social media, wato YouTube kenan, ko kuma wanda suke harkar program ko project, ko kuma waɗanda dai suke so za su dinga ɗora bidiyoyinsu domin su sanu ko kuma su dinga ajiyewa domin tarihi. Ku sani cewa a yanzu mun riga mun shirya, mun fara buɗe sababbin YouTube channel. Ga dukkanin mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za su siyi YouTube channel ɗin da aka buɗe, wanda an riga an tara subscribers a cikin shi kuma an buɗe an fara biya. Sannan bugu da ƙari, ko kuma waɗanda channel ɗinsu ya samu matsala, wato suna da YouTube channel ɗin amma sun kasa gane kansa, sun kasa gane gindin shi, ma'ana dai sun kasa fahimtar shi. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar siyasa ko waƙar sarauta ko kuma waƙa ta soyayya, ko wanda za a waƙe ma wani babba, ko kuma za a waƙe ma wata babba, ko kuma za a waƙe ma masoyiyarka ko kuma masoyiyarki, ko kuma dai wani abu musamman ma, ko kuma ɓangaren kasuwancinka. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda kuma suke so za a yi musu tallalluka, kamar waɗanda za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu, da kuma wanda za a tallata musu hajojinsu, kamar irin su waɗanda suka buɗe sabon YouTube channel ko kuma suna da YouTube ɗin waɗanda sun kasa samun abin da suke so, wanda suke buƙata za a yi musu talla, ko kuma 'yan kasuwa kamar masu magungunan gargajiya, ko kuma 'yan kasuwan da suke zaune a guri ɗaya, ko kuma wanda suke transport, wato wanda suke yawo yawo, ko kuma dai waɗanda suke da hajojinsu a ƙasa amma ba su da kwastomomin da za su dinga kasuwanci. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu, musamman ma da wannan foto ya bayyana, ko mu ce yake zagaye social media, musamman ma a kafafenmu na sada zumunta. Wannan kuma foto ba kowanne foto ba ne sai foton jarumi Ali Nuhu, inda ita wannan foto ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki, musamman ma waɗanda suke matuƙar son shi. Kuma bugu da ƙari, waɗanda suke matuƙar jin cewa za su iya ba da rayuwarsu ko su ba da lafiyarsu domin su fanshi tashi. Tabbas jarumi Ali Nuhu, musamman ma wannan foto da ya bayyana, wasu da yawa sun ce ba komai, ba kowane irin foto ba ne, ko mu ce ba kowane foto ba ne, sai foton an yi shi ne tun lokacin da yana harkar Nigeria film. Wato jarumi Ali Nuhu kafin ya fara Hausa film, sai da ya fara yin Nigeria film, wato kafin ya fara Hausa film kenan. A lokacin da yake Nigeria film, a lokacin ya ga cewa idan fa har ya tsaya cikin Nigeria film, to tabbas zai iya tsayawa a cikin kudancin Najeriya. Abin da muke nufi da Nigeria film, a Nigeria film, ko mu ce a cikin Najeriya, akwai ɓangarorruka guda biyu. Akwai ɓangaren da fina-finan 'yan kudu wanda su ba da Hausa suke ba, sannan kuma akwai ɓangaren fina-finan Arewa wanda su da Hausa suke. Farkon fara fim ɗin Ali Nuhu ba fim ɗin Hausa ya fara ba, wato fim ɗin kudanci ya fara, inda ba da yaren Hausa suke magana ba. Domin a lokacin yana matuƙar matsuwa domin ya ga ya fara harkar fim. Mutane da yawa sun ce tabbas ya fara wannan fim ne domin ya matsu ya ga yana harkar fim. Kuma a lokacin aka yi wannan foto, lokacin gashi nan shi da mace a kwance a guri ɗaya. Wasu kuma sun ce ba komai ba ne sai munafukai ko maƙiyansa su kaɗai ne suka wallafa wannan foto, ma'ana edit ne, ba komai ba ne, su kaɗai ne suka yi editing ɗin wannan foto. Ma'ana dai ba Ali Nuhu ba ne, kawai dai wani suka ɗauko suka ɗora a kai domin zallar nuna ƙiyayya da kuma gaba da hassada akan wannan babban jarumi, wato jarumi Ali Nuhu.
Sannan bugu da ƙari, da muka ƙara waiwaye ta wasu ɓangarurrukan, musamman ma jarumi Adam A. Zango, inda wasu da yawa, mafi yawancin mutane sukan ɗora wa jarumi Adam A. Zango laifin da bai san shi ba, kuma bai san hawansa ba, bai san saukarsa ba. Inda wasu da yawa suke cewa tabbas da kama a ce jarumi Adam A. Zango shi aka gani da wannan foto, da tuni duniya ta riga ta ɗauka, ma'ana da tuni duniya ta riga ta yi cece kuce, ma'ana da tuni duniya ta riga ta yaɗa. Domin Adam A. Zango a yanzu ba shi da kataɓis, dukkanin abin da ya aikata sai ka ji ana cewa ai dama zai aikata, domin halin shi ne. Musamman ma da a yanzu mafi yawancin jaruman fina-finai kowa yakan yi abin da yake so, amma jarumi Adam A. Zango yana yin abu sai ka ji ana ai dama zai iya, sai dai wani, ai Adam A. Zango kaza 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 kaza. So wannan maganganu har gobe muna so mu wayar da masu sauraron mu, musamman ma waɗanda suke bibiyar jaruman Kannywood, dangane da Adam A. Zango, inda muke so mu fahimci cewa hifa jarumi Adam A. Zango jarumi ne.